Takaddama ce bisa rikicin fili da ya ɓarke a unguwar Kuchibi da ke yankin Bwari, babban birnin tarayya Abuja, inda jami'an 'yan sanda suka ɗauke Attahiru Abubakar, ɗan babban limamin masallacin yankin, da alburushi, nan fa marigayin ya ce ga garinku nan. Rahoton da jaridar Punch ta samo ya nuna cewa Attahiru ya rasa ransa ne nan take sakamakon harbin da jami'an 'yan sanda suka yi masa, yayin da babban ɗan uwansa Abbas Abubakar ya samu raunuka na harbin bindiga kuma yana kwance a asibiti magashiyan. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, SP Josephine Adeh, ta bayyana cewa jami'ansu sun kai ɗaukin gaggawa ne zuwa wurin rikicin da ya taso sakamakon takaddamar mallakar fili, inda ta jaddada cewa rikicin baya da nasaba da 'yan sanda, takaddama ce tsakanin al'ummar yankin. Al'ummar yankin dai sun kalubalanci wannan bayani daga 'yan sanda, suna zargin cewa jami'an sun buɗe wuta ne babu gaira ba sabab, lamarin da ya sanadin mutuwa da raunata wasu da dama. A wata tattaunawa da jaridar Punch sai a ranar Lahadi, ɗan marigayin mai suna Sanusi Abubakar ya bayyana cewa har mahaifinsu, limamin masallacin, shi ma an yi masa lahani sakamakon harbin bindigar. Wani mazaunin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa saboda dalilai na tsaro ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun nemi ɓoye gaskiyar abin da ya faru. Hotunan da aka gani sun nuna jikin marigayi Attahiru da raunin harbin bindiga a saman kirjinsa, yayin da Punch Metro ta sake tuntuɓar SP Ade domin jin dalilan da ya sa sanarwar farko bata ambaci mutuwar da raunin ba, sai ta ce a koma ga sanarwar da ta fitar tun da farko, tare da ƙin yin ƙarin bayani kamar yadda jaridar ta ce. Mutuwar Attahiru dai na daga cikin jerin lokuta da dama da ake zargin jami'an tsaro na amfani da ƙarfi fiye da kima, musamman ma akan fararen hula, mata da matasa. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.